Kalli girman duniya da yadda take cike da halittu mabambanta. Ruwa, iska, abinci. Ba sa nuna maku cewa Allah yana son mu sada zumunta?
Akwai abin nazari da tunani a nan. Idan ƙasa ba ta haɗa mu ba, ruwa da iska sun haɗa mu. Domin duk inda za ka je a duniya, ba za ka tafi da guzurin ruwa, iska ko abinci ba. Murna kake yi da alfahari idan ka je wani guri kai rayuwa.
Matsayinka na talaka ba zai canza ba. Ka haɗa kai da ɗan uwanka talaka ya fi a baka na abinci da makami ka yaƙi ɗan uwanka. Mu sani ba za mu taɓa ci gaba ba idan babu haɗin kai. Ƙyama da tsangwamar juna ba namu ba ne ba.
Akwai cuɗannin cuɗe ka a tsakaninmu, kasuwanci, auratayya da zamantakewa duka sun haɗa mu, amma mun kasa haɗa kanmu mu amfana.
'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku daina raba kawunanmu, domin idan ta kai ta kawo, tare da ku muke rayuwa. Kun raba kanmu, kun haɗa kanku, sannan kun haɗa 'ya'yanku da 'ya'yan abokan adawarku ta siyasa aure. Idan iko a hannunku yake, me yasa ba za ku raba iskan da kuke shaƙa ba da na talakawa?
Malamai da fastoci, ku kuke kira a bi Allah, ku kuma ake siya ku raba mu da Allah ta hanyar cusa mana gaba, ƙiyayyar juna da kuma bambancin aƙida. A yayin da ku kuma kuke zama da 'yan uwanku malamai ku sha shayi tare, bayan kun fi mu sanin akwai gidan gaba da duniya.
Sarakuna iyayen al'umma, shin kun manta cewa ɗa na kowa ne? Ko kun manta da cewa Allah zai tambaye ku akan kiwon da ya baku?
Kira gare ku, kira gare mu, mu tashi mu haɗa kai don ciyar da ƙasar mu gaba, domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Mu yi amfani da yawanmu, mu nema wa kanmu 'yanci.
Ni da kai da ke ba za mu iya ba, dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe za mu yi nasara.
Ya al'ummar Najeriya, mu ajiye ƙabilanci da bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Mu rungumi zaman lafiya da haɗin kai.
Wannan saƙo ne daga PDP Unity Forum.